Wanda ka ji ya ce ba tsoron mahaukaci, shi ma ya fara haukacewa, to sai ka tafi ka bashi guri. Eh, ai ka san wani ma yakan ce duk duniya ba wanda isa ko? Haka ya ce. Eh, da ka kara man mari kuma sai ka je ina ku kai ni inuwa, ku kai ni inuwa. To duniyar nan ba wanda bai gagara ba, ba wanda kuma ya gagara. Gashi nan. In dai dan APC ne a Zamfara ya zaɓi mai girma gwamnan Zamfara. A yau wannan rana ƙarƙashin jagoran siyasa Afirka gaba ɗaya Abdul Aziz Yari. Mecece za a bata kwana 3?
Na ce ruwan tattabara ba sukari, in dai ba ƙwace a bata kwana 3 kafin a ce ta zama 'yar gari a gani.
Ita tattabara wanda ka saba mata da sukari ita ce za ta sha ruwa da sukari ai. Wadda baka saba mata da sukari ba daman ba ruwanta da sukari. Sai ta sha ruwanta kalau ta zauna lafiya.
Ba ka ganin kuɗi kuka sa al'umma suka fito ranar zaɓe, idan kuɗin ba su kai haka ba sai su zaɓi ra'ayinsu.
To kuɗi ƙarya ne, baka ji abin da yaro ya ce ba ya tsallaka rami? Tsoho ya ce yaro ƙarfin ƙuruciya ne yake damun ka, ya ce to ƙuruciya banza ce, kai ma ka dawo haka mana. Ai wanda da yake da ƙarfin ƙuruciya shi ke tsallaka rami, tsoho in kana so ka tsallaka mu gani. To ai da kai ma ka tsallaka naka tsoho, ice yaro ka faɗi gaskiya. Ice in dan shekaru ne kai ma za su cinye ka ne. Kai dai Allah ba mu da yawan kare da yawan kwana. To
ko Alhaji Garba kar ka manta idan mage ta addu'a bera baya cewa amin.
Eh, ai bera in ya ce abin shi zai kwana a cikin kyanwa. Eh, ba wajen ƙauna ba ce, wani ne magen wani ne bera.
Yi mun gwari gwari ba za a ji a baki na ba.
To amma ji a bakin naka mana, duniya wa ta bari. Ai ka ga in baka faɗa da safe da yamma sai ka faɗa. Da ta ga duniya da. Eh, ko rangada min ita Kabiru.
Wanda ya je neman maganin mantuwa amma da ya je manta dalilin zuwansa wajen karɓar wancan magani, shin anya zai warke a nan gaba?
Ya cika ba da lafiya sosai, sannan ne ma za a ba shi maganin mantuwa.
To ai ya manta maganin da ya je karɓa ma.
Eh, to sai a zuba mar ido a kare maka kallo, in ya huta sai yi magana. To ai daman tun da cutar mantuwa ce take damunsa, wannan ayan karɓa ido ma dan aljanna ne Kabiru. Shi
Kana kallon a yanzu 'yan Najeriya za su ƙara yadda da furucin bakin ku cewa ku ƙara ara muku dama?
To wace dama ce muka ce dole ara mana? Mulkin nan fa da ake yi a gaban kowa ake yi. Wanda suke cewa sun fi Tinubun iyawa, su 'yan Najeriya sun tabbatar ƙarya suke yi, wayan a basu ne, wayan a zaɓe su ne. Wane ne ya fi Tinubun iyawa a cikin su, waye bai mulki ba?
Garba Kore ya ce lokacin da 'yan jam'iyyun adawa ke ci gaba da kace nace da kace mai lamura birni da karkara, su a wannan rana sun saka 'yan takararsu na gwamnoni a lalle domin cin nasarar APC daga sama har ƙasa da shugaban ƙasa baki ɗaya.
Wato mai girma shugaban ƙasa ya wata kalma da 'yan Najeriya. Ya ce mutanen Najeriya ya kamata su sani mulki yana da wahala, mulki abu ne kamar azaba. Ko ba komai ya zo da kyakkyawan gyara, musamman irin cin tallafi da sauransu. Masu amfana da wannan tallafin kullum suna bar fatan ya mutu, suna fatan a ce baya nan.
Ya ce masu amfana da tallafin fetur da canjin kuɗi sun daɗe suna masa fatan mutuwa.
Yawwa Kabiru, to yanzu kaga wai mutane don su gane irin matsakaicin wato irin tsananin aikin da yake da wahalar da yake ciki. Kaga kana mulki wani ba shi da aiki ban da ya maka fatan ka mutu tashi nan.
Alhaji Garba da ma mulki yaron mota aiki ne?
To aiki ne mana, ai shi hakirjinka kake jin saka ban ka ɗau, in ka ɗauka ba mota a kirjinka kake jin nauyin sa ba kana tafiya. Gashi nan.
Amma wannan al'amari da cewa zai iya ba shi dama a gwada.
Wai abin da yasa ka zama yasa shugaban kasa yi wannan maganar?
A'a.
Dan Najeriya ya gane ma irin aikin da yake yi tukuru.
Alhaji Garba ba ya son da ya mutuwa tunda batu yake ana mai fatan mutuwa.
Masu yi bar fatan mutuwan nan. Kaga da su suke da mutuwa mutuwa zai yi. Haka masu yi masa fatan ya faɗi zaɓe in su suke da zaɓen faɗuwa zai yi. Masu fatan ya ci zaɓen in su suke da zaɓen bashi za su yi. Kaga yana so ya nuna mutanen Najeriya kowane al'amari a mika shi ga Allah.
Amma Alhaji Garba ai dan Hausa ya magana ya ce idan ka ga kura da akuya suna wasa tare da alama yunwa ta kusa.
To yunwa ce ta gabato?
Eh.
Yanzu ko shi ne ya sa su wasa?
Zaɓe ya fito ya zo da waɗannan maganganu in ji 'yan ƙasa.
A'a, ai magana ya faɗa, ai shi wannan shugabanci na ƙasa ko da na local government ne ya halatta ka dinga gaya mutanen local government ɗinka irin tsananin abubuwan da kake ciki da wuyar da kake ciki. Kwanan nan aka yi wata magana, mai girma Kashi Shatima ya fito yana mataimakin shugaban ƙasa ya ce ga halin da yake ciki, 'yan Maidugurin da suke kai ma hari suke gaya shugaban ƙasa kar ya yarda da shi gashi gashi. Ai kaga shi kansa mataimakin shugaban ƙasa ai ya koka irin halin da yake ciki ko kuma da 'yan uwa.
Duhu ko abin da ke cikin duhu wanne ne abin tsoro idan ba fitila?
Ai duhun shi ne akasarin abin tsoro, saboda duhun da abin da yake cikin duhun duk duhun ne hadari. Hadarin duhun ne. Eh, saboda shi duhun shi ya jawo kake jin tsoron abin da ke cikin duhun ai ko?
Wato shugaban kasa yana jin tsoron furucin 'yan kasa in na lura.
A duk shugaba ya san cewa mutanen ƙasa suna da haki, amma ya shiryi masu mummunar kalma, ya shiryi masu kyakkyawar kalma. Domin al'amarin Allah, mulki Allah ne ke jingina wa bawansa.
To Alhaji Garba ta taya ka wannan, Allah sa ka ya mutu.
Amin, an ma zai mutum Allah sa a je a sa. Ka san dai wannan yanayin na rayuwa Ai ba a cewa Allah sa karwa ne ya mutu, dole sai ya mutu ko ana
Ina kallo daga batun siyasar ƙasa mu leƙa jihar Zamfara, ka turo saƙo.
Ai shi wannan taro na Abdulaziz Yari da ya je mazaɓarsa, ko ce da kai gundumarsa ko mazaɓu ne da shi ko iya yawan mazaɓunsa a lokal gama ɗinsa, ka san kowace lokal gaman zaɓenta ta yi ta zaɓi gwamna a lokacin nan na yau a din Najeriya. An je an yi zaɓuɓɓuka, haka ne ko? To shi wannan zaɓe shi ne muka ɗauko na shi Abdulaziz Yari muka yi samfur don duk duniya ta gane cewa APC ta yi zaɓe mai kyau, APC ta yi zaɓe da ɗa'a da mata da maza ra'ayinsu suka zaɓa. Shi mai girma gwamnan Zamfara ya samu kyakkyawar tarfa ga 'yan Zamfara, suna yin sa 100%, ba wanda bai bu ba. In dai ɗan APC ne a Zamfara ya zaɓi mai girma gwamnan Zamfara a yau wannan rana ƙarƙashin jagoran siyasa Afirka gaba ɗaya Abdulaziz Yari. Mecece za a bata kwana 3?
Na ce ruwan tattabara ba sukari, in dai ba kuwa ce a bata kwana 3 kafin a ce ta zama 'yar gari a gani.
Ita tattabara wanda ka saba mata da sukari ita ce za ta sha ruwa da sukari ai. Wadda baka saba mata da sukari ba daman ba ruwanta da sukari, sai ta sha ruwan ta kalau ta zauna lafiya.
Ba ka ganin kuɗi kuka sa al'ummar suka fito ranar zaɓe, idan kuɗin ba su kai haka ba sai su zaɓi ra'ayinsu.
To kuɗi ƙarya ne, baka ji abin da yaro ya ce ba ya tsallaka rami? Tsoho ya ce yaro ƙarfin ƙuruciya ne yake damun ka, ya ce to ƙuruciya banza ce, kai ma ka dawo haka mana. Ai wanda da yake da ƙarfin ƙuruciya shi ke tsallaka rami, tsoho in kana so ka tsallaka mu gani. To ai da kai ma ka tsallaka naka tsoho, ita yaro ka faɗi gaskiya. Yace in dan shekaru ne kai ma za su cinye ka ne. Kai dai Allah ba mu yawan kare da yawan kwana. To ai kuɗi ba banza bane, kuɗi ba ƙarya bane. Kowa yi kirarin ana bada kuɗi ya fito da nasa ibaya.
Kai ma ka gamsu ana jam'iyyar APC ne kawai yanzu saboda kuɗi ba dan yanci ba.
A kai maganar kuɗi na ce to kuɗi ƙarya ne. Tambaya kai kace maganar kuɗi na ce kuɗi ƙarya ne. Ai da mulki da kuɗi da lafiya abin nema ne. Ko mutum yana so ko baya so, wani abu ba ne masu daraja a idan duniya. Ko ka yadda ko baka yadda ba, haka ne? To me
amma malam Bahaushe ya ƙara yin magana na baba.
Ya ce mai Bahaushen.
Wanda ya ce baya tsoron mahaukaci bai haɗu da wanda yake yawo da dutse ba.
Eh, wannan gaskiya ne. Aka ce ma baka tsoron mahaukaci to kai ma mahaukacin ne. Ka zama mahaukacin. Eh, dole ka ya ce ba tsoron mahaukaci shi ma ya fara haukacewa to sai ka tafi ka bashi guri. Eh, ai ka san wani ma yakan ce duk duniya ba wanda isa ko? Haka yace. Eh, da ka kara man mari kuma sai ka je ina ku kai ni inuwa, ku kai ni inuwa. To duniyar nan ba wanda bai gagara ba, ba wanda kuma ya gagara. Gashi nan.
Ina son kowa ya ɗaga katin shi. Kowa ya ɗaga katin shi. To waɗannan 'ya'yan jam'iyya ne waɗanda suke da rijista suka samu halin halartawa a yau domin yin wannan aiki a wannan mazaɓa, a wannan mazaɓu. Sauran mazaɓu ma 10 ko 9 suna can suna yin irin wannan aiki daidai ya kama haka. Saboda haka an sani gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare baya da abokin takara a cikin wannan takara da ake yi. Saboda haka muna fata idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu a cikin watan ɗaya da za a gudanar da zaɓen su, za mu hito haka mu zaɓi Dauda Lawal Dare mu da iyalanmu domin mu samu cikakken nasara a cikin.
Ta Hausa ce idan kaga kura tana wa'azi.
To.
Kafin ka saurara ka lallaba ka ɓoye kajinka cikin akurki har da awakanka don me to?
Eh to ai kura ta yi wa'azi a cikin garken awaki?
Eh.
Wa'azi ko dabara. Wa'azi ko dabara. Shi wa'azi ya yi zalimi yake wa dan ya bari ko?
Tofa.
To kuma sai azalimi ya yana wa'azi. Wannan waye ya ƙara barna ne ai. Ya rabe da sunan Allah. Ai suna nan a duniyar nan mutane irin wannan.
Ka san dalilin wannan magana?
A ban sani ba.
Ka san so da dama kuna zargin cewa Kwankwaso yana tare da Tinubu, to dai yanzu ya balle muku babu komai a ciki, babu rubutu sai dai zare da ɗinkin baduku.
Ai dama ita shari'a gidan musu ce, faɗin faɗa ce ko?
Ya ce duk wanda ya ce yana tare da Tinubu ne masa aiki wawa ne.
To ai daman ya ɗauki, ai daman shi wawa duk wanda kace masa wawa a cikin biyu da ɗaya, ko dai kai da kace mar wawan kai ne wawa, ko kuma shi wancan ɗin tabbas wawa ne. To amma dama ai magana masu cewa Kwankwaso yaron Tinubu ne ai ba su tabbatar ba ko? Shi kuma ai shi ma abin da ya faɗa ai ba za a tabbatar ba. Wannan Allah ne kawai alƙali, tunda harka ce ta waya, harka ce ta akawun, magana ce ta sai mutum da mutum, wannan ba gani za ka yi ba.
To amma dai biri yana kama da mutum, in ka ji mutane suna raɗe raɗi, to kar ka yarda wannan raɗe raɗin, kuma kar ka riƙe shi a matsayin hujja. Kai dai ka zuba ikon Allah ido.
Alhaji Garba, ga tambaya mai tsauri.
Rangada min ita, Kabiru.
Wanda ya je neman maganin mantuwa amma da ya je manta dalilin zuwansa wajen karɓar wancan magani, shin anya zai warke a nan gaba?
Ya cika ba da lafiya sosai, sannan ne ma za a ba shi maganin mantuwa.
Sai ya manta maganin da ya je karɓa ma.
Eh, to sai a zuba mar ido a kare maka kallo, in ya huta sai yi magana. To ai daman tun da cutar mantuwa ce take damunsa, wannan ayan karɓa ido ma dan aljanna ne, Kabiru. Shi
Kana kallon a yanzu 'yan Najeriya za su ƙara yadda da furucin bakin ku cewa ku ƙara ara muku dama?
To wace dama ce muka ce dole ara mana? Mulkin nan fa da ake yi a gaban kowa ake yi. Wanda suke cewa sun fi Tinubun iyawa, su 'yan Najeriya sun tabbatar ƙarya suke yi, wayan a basu ne, wayan a zaɓe su ne. Wane ne ya fi Tinubun iyawa a cikin su? Waye bai mulki ba? Mu abin da muka gaya 'yan Najeriya.
Ka san dalilin wannan magana?
Me dalili?
Dan majalisar tarayya Alhassan Ado Doguwa ya ce ko magance matsala abinci ga ƙasar nan ya isa hujja a sake zaɓen Tinubu ko da bai ƙara kawo naira ba.
Ai akwai dalilai da yawa. Tun da shekara 8 'yan arewa sun mulki Najeriya, hanyoyin da aka yi a arewacin Najeriya a shekara 3 nan, wadda Tinubu yi shekara 8 'yan arewa muna mulkan Najeriya ba mu yi wannan hanyoyin ba. Kowace dai wata mun soma ba mu rabi ma muka tafi muka rabu da ita. Ai Tinubu yana da abin da za a zaɓe shi, ba zancen abinci kawai ba. Kuma Alhassan Ado Doguwa, ai dama ana so ka sai da naka da hujja. In za ka tallata ɗan takararka, ka faɗi dalilanka ga mutanen ƙasa. Kowa ya san masifar abinci ba ƙarama aba bace. Masifar abincin nan har yara tana sa fasikanci, ta sa matan aure barna, ta sa mutanen banza lalacewa. To ta kai ta kawo a yau masu maular kwanan dawa da shinkafa ma sun daina, saboda za su iya zuwa su saya. In ka ga gona ba kai ko
Ai kuma manoma sun koma, amma ga damuna bana ba ta.
To dama in wani ya samu, ai dole wani ya rasa. Ai sai wani ya rasa wani ke samu, ba za a ji daɗi gaba ɗaya ba. Ba shi sa ma Allah ya gida biyu a lahira ba, Kabiru? Ya gidan wuta, ya gidan aljanna. To ita ma duniya an ba mata ido ai kamar lahirar take. Wasu mawadata, wasu matalauta. Ya za ka yi ka canza wannan? Allah ne ya tsara haka kuma za a yi.
Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Nentawe shi ma ya magana.
Nan tawi ikon Allah.
Ya ce masu jiran a bari su lallaba su tsince sun makara, domin dai suna da shiri ɗan gaske na warware kowace irin matsala da ta ɓarke bayan kammala zaɓen fidda gwani a ƙasa.
To ai mu zaɓen fidda gwani an kare shi ma. An yi lafiya an kare lafiya, saboda yawancin mutanen da suke APC akasarinsu musulmi sun fi yawa.
Alhaji Garba, kana cewa an fidda gwani, gwani a cikin gwangwani, ko baka ji da gani ne?
To gwani a gwangwani banza ne, ai ya gama gyaruwa kenan sai ci ko? Ka ji gaskiya. To ai mu muna jinjina wa jam'iyyar APC da 'yan jam'iyyar APC. Duk wannan abin da ake yi, ana rarrashin wanda ba samu ba, kuma za a sama musu mafita. Ai mai gandu baya rasa gurin da zai bai yara su noma. Ai Tinubu mai gandu ne, Najeriya a hannunsa take. Kowa ya haƙuri za a yi da shi.
Alhaji Garba, kar ka manta idan mage ta addu'a bera baya cewa amin.
Eh, ai bera in ya ce abin shi zai kwana a cikin kyanwa. Eh, ba wani ƙauna ba ce, wani ne magen, wani ne bera. Yi min gwari gwari sarkin tambaya.
A'a, na ba za a ji a baki na ba.
To amma dai a bakin naka mana, duniya ba ta bari. Ai ka ga in baka faɗa da safe, da yamma sai ka faɗa. Da ta ga duniya da. Eh, kowa in shiru a ban shi zai magana ne.
'Yan Najeriya sun yi magana, sun ce mai ɗinkin allura baya tsoron yagewar riga.
Mu kuma muna ga 'yan Najeriya su roƙi Allah ya zaba mana abin da ya fi zama alkhairi kamar yadda suka yi a baya. Mu kuma da muke APC, ai namu gwanin muke tallatawa, ba wani muka zaga ba. Su ma wanda suke kallon namu bai iya ba su tallata nasu. To shi kuma Allah shine zai hukunci. Mu jira hukuncin Allah. Allah ka zaɓa mana wanda ya fi zama alkhairi.